Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 433. A karatu na baya mun tsaya inda Amina ta fito filin daga take kuma fuskantar Walu Ururu. Walu Ururu ya fuskanci yin amfani da makami wanda bai fito daga taskar ruhinsa ba. Wani al'amari ne wanda ba lalle ba ne ya kai shi gaci. Lamarin da ya sa ya cije haƙora ya kuma zaro takobi mai kama da allura daga cikin taskar ruhin nasa. A take gabaki ɗaya kewayen wajen da suke ƙara duhu. Idan ba ka da ƙarfin gani ko kuma da izza ta musamman, ba lalle ba ne ba ka samu damar ganin haƙiƙanin abin da yake faruwa a tsakanin wannan mutane guda biyu. Amma duhun bai damu kowa ba a wajen. Kai ka ce dukkaninsu ba su damu ba, duhu ne ko haske ne, rana ce ko dare ne. Amina ba ta fa tsaya ba, har yanzu ci gaba da tafiya take yi, kuma a kan fuskarta ba ma ba alamun damuwa, lokaci-lokaci ma kakan ɗan ga alamun gilmawa ta murmushi a kan fuskar tata. Jin cewa takobinsa ta riga ta zauna a hannunsa, murmushin da yake kan fuskarsa ne ya dawo, ya ɗan miƙa ƙafa ɗaya baya, ɗaya kuma ta karkace ɓangaren hagu, ya gyara tsayuwa, tsayuwa irin ta fuskanta abokan gaba, ya kuma dunƙule wannan takobi mai kama da allura da dukkanin ƙarfinsa, kafin dai ya zuba izza shekara 20,000 ya kuma kawo suka, suka irin wadda ba ta dawowa sai ta ɗauki rai. Tsinin takobin nasa ya haɗu da dunƙulallen hannun Amina. A wannan lokaci guguwa ce ta tashi a daidai wajen da waɗannan hare-hare guda biyu suka haɗu, a yayin da gabaki ɗaya ƙasar wajen ta fara tashi tana kanannaɗewa, tana samar da wata guguwa a kewaye da su. Ke maras kunya, durƙusa ki yi biyayya ga manya. Wannan kalaman suna fitowa daga bakinsa. Ƙarfin da yake fitowa daga cikin takobin tasa ya ƙaru da kimanin ninki biyu, a yayin da hatta hasken da yake cikin taskar ruhinsa fara fita yayi yana shiga cikin takobin. A lokaci na farko tsinin takobin nasa ya dakatar da tafiyar da naushin da Amina ta kawo yake yi. Idan da za ka kula ma, da za ka ga cewa wannan tsinin takobi ya samu dama ya ɗan tura hannun Amina baya da kaɗan. Amina ta daina tafiya ta kuma cake a waje ɗaya. Lamarin da ya sa wanda suke kallo daga gefe za ka iya cewa a halin yanzu ƙarfi ya zo ɗaya. To amma kuma Amina ba ta gama ba. A lokaci na gaba taku ta ƙara yi. Za ka iya cewa wannan shi ne taku na uku da ta yi tun bayan lokacin da aka fara wannan fafatawa. Ƙafarta tana sauka a ƙasa, gabaki ɗaya ƙarfin da yake cikin wannan naushi da ta kawo ya ƙara ninka kansa. A wannan karon ba sau huɗu ya ninka kansa ba, ya ninka kansa ne sau kimanin 10 zuwa 11. Kai ka ce wannan ɗan ƙaramin hannu, ɗan ƙaramin naushi yana ɗauke da dukkanin nauyin tsaunukan da suke wajen ne. A take ƙara ce kawai ta tashi a yayin da wannan baƙar takobi ta rabe gida biyu. Hannun Amina kuma ya fita burtu ya ci gaba da tunkarar daidai tsakiyar ƙirjin Wali Ururu. Wani zafi ne wanda yake tasowa daga cikin ruhi ya tsarga ta cikin jikin Wali Ururu, sakamakon dai lalata takobin da ta fito daga cikin taskar ruhinsa da aka yi. Da taskar ruhin da makamin da ta samar dukkaninsu abubuwa ne wanda suke da alaƙa ta kai tsaye da ruhin Ururu. Kuma yi musu illa tabbas illa ce wadda za ta shafi Ururun kai tsaye. Duk da yake cewa taskar ruhinsa ba ta samu wani rauni ba, to amma lalata takobin da yanzu Amina ta yi ya shiga cikin jikinsa. Kafin ka ce mai wannan tari ya ƙwace masa, wani siririn jini ya fito ta gefen bakinsa ɓangaren dama. Banda wannan akwai kuma yanayi na mamaki wanda ya haɗu da wannan zafin, ya sa na kimanin rabin daƙiƙa Wali Ururu bai ma iya motsawa daga inda yake ba. Tsananin mamaki ne a kan fuskarsa, banda kuma ɗan alamu na zafi da ya shiga cikin idanuwansa.
Wannan yanayi ya haɗu ya ba da tsaiko ga motsinsa. Wani abu da ya sa bai samu ya kauce a kan lokaci ba, kuma tuni naushin Amina ya tunkaro ƙirjin nasa. A halin yanzu naushin bai rage saura inci guda ɗaya tak ba ya sauka a kan ƙirjinsa. Naushin da yake iya karya takobin da ta fito daga cikin taskar ruhinsa ba abin mamaki ba ne idan ya fafake masa ƙirji, idan dai har ya bari naushin ya sauka a daidai kan ƙirjin nasa. Ba shiri ya dawo cikin hayyacinsa ya kuma yi ƙoƙarin yin tsalle baya, amma kuma hannun saurinsa ya wuce yadda zai iya tsere masa, daɗin daɗawa kuma ya yi kusa da yawa. Ba shiri babu kuma yadda zai yi, dole ya ayyana a ransa, lamarin da ya sa taskar ruhinsa ta ɓace daga saman kansa ta kuma bayyana ta rufe ƙirjin nasa baki ɗaya. Hannun Amina ya sauka a daidai kan taskar ruhin. Baƙar wuta ta fara ambaliya daga cikin wannan taskar ruhi, ta rufe hannun Amina baki ɗaya. Ƙarfin da yake cikin baƙar wutar da na taskar ruhin suna ƙoƙari su danna hannun Amina baya. Ita kuwa wutan ma ta fi so ta ƙone hannun ƙurmus, yadda zai zamana ba mata da ragowar hannun da za ta ci gaba da kawo musu hari. To amma kuma abin mamaki, hannun Amina fa ba shi da niyyar ƙonewa. Yana nan tsaye ƙiƙam, kai ka ce babu wani abu a duniya da zai iya cin wannan hannu. Walu Ururu ajiyar zuciya kawai yayi, yayin da ya saki wani gwauron numfashi. Ko babu komai dai ya samu ya tsayar da wannan naushi bai sauka akan ƙirjinsa. Ba shiri ya ja baya taku uku, a yayin da ya bar Amina a tsaye a wajen, har yanzu baƙar wutar ce take ci akan hannunta. A take wannan ma'aboci Ururu ya haɗe hannunsa gida biyu, ya kururuwa, idanuwansa guda biyu suka fara haske, suna fitar da baƙin haske mai kama da baƙar wutar. Sai dai kuma babu alamu na ci da wuta take yi irin na balbali. Kafin ka ce mai wannan baƙin haske ya taru ya rufe hasken rana a daidai sararin sama inda saman kansa yake. Baƙin hasken ya juye ya koma zuwa rijiyoyi baƙaƙe guda biyu masu kama da idanuwa. Saɓanin a da da kawai yake iya ganin gaba da kimanin daƙiƙa 3 zuwa 3.5, a halin yanzu yana iya ganin gaba da sama da daƙiƙa 10. Ya ƙaddamar da ƙarfin idanuwansa ƙololuwa. Kusan za ka iya cewa a halin yanzu ya fito da dukkanin abin da yake taskarsa, wanda yake da alaƙa da wannan baƙaƙen idanuwa nasa. Abu ɗaya da ya fuskanta a wannan musayar wuta da suka yi shine ba fa shi da damar ci gaba da ajiye fasahohinsa idan dai har wannan mace ce a gabansa, domin kuwa ƙarfin izzarta ya kai. A nata ɓangaren, Amina ɗaga hannunta ta sama tana kuma kallon baƙar wutar da take ta ci a kansa. Kai ka ce wannan wuta ba za ta taɓa mutuwa ba har sai ta cinye jikinta baki ɗaya. Ta ja dogon numfashi kafin dai ta kawo daidai sangalalin hannun nata saitin bakinta ta kuma hura iska. Iska ce mai ƙarfi wadda daga nesa ana iya jin sautinta, ta fito daga cikin bakinta ta kuma yi kan sangalalin hannun. Abin mamaki kawai sai wannan iska ta fara kashe baƙar wutar waje bayan waje. Kafin ka ce mai wannan, cikin daƙiƙa 4 gabaki ɗaya wutar da take kan hannunta ta ɓace ɓac, babu abin da ya rage banda baƙin hayaƙi da yake ta ci. Bayan ɗan lokaci shi ma hayaƙin ɓacewa ya yi. Wani abu da ya ja hankalin kowa shine sangalalin hannun Amina da yatsunta suna nan, kai ka ce ba ma ba abin da ya faru. Hasken hannun yana nan, babu ma wani alamu na ƙonuwa ko kuma wani abu. Kai ka ce babu wani abu ma da ya faru ya taɓa hannun nata, balantana ma a yi tunanin wai wuta ce. Amina ta ɗan yi murmushi ta girgiza kai, a yayin da ta ɗaga kai ta kalli Walu Ururu. Tabbas ka cancanci ka yi alfahari. Hatta takuna guda uku na Shaibal Dishu bai kai matakin da zai iya kai ka ƙasa ba. Lallai izzarka ta kai matakin da ya kamata ka tsaya kai ma ka yi alfahari. To amma ko ta faɗi wannan sai ta ɗan yi shiru ta ƙara kallon Walu Ururu sama da ƙasa. Kai ka ce Tana ƙara auna shi ne a sikeli. Baka kai ba, ƙarfinka bai kai ka tsaya ka yi jayayya da ni ba. Ko da ta faɗi haka, sai ta ƙara ɗaga ƙafa ta kuma ƙara yin taku guda ɗaya. Taku na huɗu kenan a jerin wannan taku na musamman da take yi. Ƙafarta tana sauka a ƙasa gabaki ɗaya, siffarta ta ɓace. Ta fita burtu, kai ka ce ta yi tafiya ne a cikin lokaci. Lokaci na gaba ma da jikinta ya fara bayyana, tuni hannunta dunƙulalle mai ɗauke da nauyin naushi ya bayyana a daidai gaban ƙirjin Wali Ururu. Wannan hannu fa ya riga ya rantse dole ne sai ya saukar da naushi a daidai saitin tsakiyar ƙirjin. Wali Ururu a cikin shiri yake, ta hanyar idanuwansa tuni ya riga ya ga abin da zai faru. Kuma a lokaci na farko za ka iya cewa a shirye Amina ta tarar da shi. Taskar ruhinsa tana rufe da ƙirjin. Banda haka kuma ya riga ya dunƙule sabon makamin da ya fito da shi daga cikin taskar ruhin. Ya yi amfani da hannunsa guda biyu ya dunƙule wannan makami. Naushin Amina ya sauka a daidai tsakiyar ƙirjin nasa, inda taskar ruhin ta rufe. Kamar ɗazu baƙar wuta ce mai ɗauke da hayaƙi ta fito daga cikin wannan taskar ruhi ta rufe hannun Amina. A yayin da shi kuma ya amfani da wannan damar ya tattare dukkan ƙarfinsa ya kuma soka tsinin takobin nan tasa a daidai tsakiyar maƙogwaron Amina. Wannan shine abin da ya gani kuma shine abin da yake faruwa a wannan lokaci. Shirinsa kenan, tunda yake dai har Amina tana da sauri, wanda hanya ɗaya da zai iya kare kansa shine ya amfani da taskar ruhi. To shikenan, bari ya gani tsakanin jikinta da kuma taskar ruhinsa wane ne ya fi wani ƙwari. Yana da yaƙini a cikin ransa idan dai har tsinin takobinsa bai iya huda maƙogwaronta ya shige ya kashe ta ba, to babu yadda za a yi naushinta ya iya fasawa ta cikin taskar ruhinsa. Ko kusa ma wannan ba abu ba ne ba mai yiwuwa. A lokaci na gaba dukkanin su biyun ƙamewa suka yi a kan iska. Ƙarfin sukar da ya kai mata da ƙarfin naushin sun haɗu da juna, kowa yana tura kowa baya. Daɗin daɗawa kuma ga kariya da Wali Ururu yake da ita ta taskar ruhin nasa. Na ɗan lokaci babu abin da ya faru. Za ka iya cewa a halin yanzu ƙarfinsu ya zo ɗaya, lamarin da ya sa tsananin mamaki ya bayyana a kan fuskar Wali Ururu. Wani irin tauri ne da jikinta wanda har takobinsa ta cikin taskar ruhi duk da ya amfani da dukkanin ƙarfinsa ya soka ta a maƙogwaronta, amma kuma takobin za ta kasa shigewa. Ba ma wannan ba ne ba abin da ya ja hankalinsa, tsinin takobin yana danna daidai saitin maƙogwaronta, amma kuma abin mamaki kawai sai dai fatar tata ta ɗan loma ciki, a yayin da duk da ta loma tsinin takobin mai kama da allura ya kasa shigewa cikin fatar. Kai ka ce wannan ba fata ba ce ba, kawai wani kaushi ne na bayan kada, irin tsohuwar aljanar kadan nan. A nata ɓangaren Amina ita ma akwai ɗan alamu na ɗan mamaki da ya zo gefen bakinta. Taku huɗu, amma kuma har yanzu ba ta samu dama ta fasa wannan taskar ruhi ta kawar da wannan mutumi da yake gabanta ba. Bayan ɗan lokaci ta ajiye zuciya ta kuma girgiza kai, da girgiza kan nata da ɗaga ƙafarta ta sauke ta a gaba a wani salo mai kama da taku na biyar, dukkaninsu sun faru ne a lokaci guda. Ƙafar tata tana sauka a ƙasa, ƙarfin jikinta baki ɗaya da naushin da ta kawo ya ƙara ninkuwa. A wannan karon dukkanin ƙarfin ya ninku ne da sama da kaso 13 cikin 100. Ganin abin da yake faruwa, Wali Ururu ya zare ido cikin firgici, sai dai kuma abubuwan sun faru ne da saurin gaske. Bai ma samu lokaci ya gama fahimtar abin da yake faruwa ba kafin dai dunƙulen hannunta ya fasa ta cikin wannan taskar ruhi da ta rufe ƙirjinsa ya kuma daki ƙirjin nasa. Dukan sai da ya cicciɓe shi ya ɗaga ƙafafuwansa sama ya yi jifa da shi baya. A daidai lokacin da ya duro, ya duro ne kimanin taku 15 daga inda Amina take.
Abin mamaki, har yanzu akwai wawakeken rami a tsakiyar taskar ruhin nasa, kuma ta cikin ramin kana hango zuciyar Wali Ururu tana bugawa, domin kuwa dai wannan naushi guda ɗaya ya fafake gabaki ɗaya ƙasusuwan ƙirjin nasa. Kai ka ce ƙasusuwan ƙirji ne yake da su wanda suke dai na kara, karan ma kuma wanda aka riga aka ƙona ko kaɗan mara ƙwari. Wani tari ne ya taso wuyansa a yayin da ya feshin jini. Bai san lokacin da ya zube a ƙasa ba kan gwiwoyinsa. Rauni ne kala-kala, wani raunin ma ta cikin ruhinsa ya taso, kasancewar dai fasawa ta cikin taskar ruhinsa da aka yi. Banda kuma ƙasusuwan ƙirjinsa wanda a halin yanzu ma za a iya cewa babu su. Ga zuciyarsa na sama da rabin huhunsa da yake saman zuciyar tasa ya fafake, shi ma ya zama babu shi. Halin yanzu abin da kawai ya rage zuciyarsa ce, da kuma a ce ta taɓa zuciyar tasa, da tabbas sai dai ya haƙura da wannan faɗan. Ya cije haƙora, tsananin fushi ya fara tasowa ta wuyansa. Ya fa yi amfani da dukkanin ƙarfin idanuwansa ya kuma ga abin da zai faru da kimanin daƙiƙu 10. Amma kuma duk da haka bai iya kaucewa wannan abun ba. E tabbas daga abubuwan da ya gano, bai gano har zuwa wajen da za ta ƙara yin wani takun ba. To amma babban abin da yake fusata shi ne, shin ana nufin kenan taskar ruhinsa ma ba ta da ƙarfin da za ta iya tare wannan mace? Wani irin ƙarfi jikinta yake da shi? Kuma wace fasaha ce wadda take ƙara mata ƙarfin nan duk lokacin da ta yi taku? Zuwa yanzu Wali Ururu ya daɗe da fuskantar cewa ƙarin ƙarfin da take samu yana da alaƙa da takun da take. Duk sanda za ta yi wannan takun, ƙarfinta zai ninninku. To amma Wali Ururu ya san cewa dole wannan fasaha ce wadda take da iyaka. Ba zai yiwu a ce za ta iya ci gaba da ninka ƙarfinta ba har abada. Dole akwai iyaka. Kuma idan hasashensa gaskiya ne, tana gab da cimma wannan iyaka. Abin mamaki, duk da jinin da yake zuba ta bakinsa da ƙirjinsa, kawai sai wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Za ka iya cewa Tasu'a suna daga cikin mutanen da suka fi kowa ƙarfin jiki da kuma taurin rai. Duk da wannan yanayi da yake ciki, amma ko kaɗan rayuwarsa ba ta cikin hatsari. Domin ko da a ce takobin ce aka soka masa ita a zuciya, in dai zai samu ya zare wannan takobin, to zai iya ci gaba da fafatawa. Raunin da zai kashe su lokaci ɗaya ba ƙaramin rauni ba ne, kuma tabbas a halin yanzu bai karɓi wannan raunin ba. Daɗin daɗawa, har yanzu yana da fasaha guda ɗaya da bai yi amfani da ita ba, kuma tabbas yana da izzar da zai iya amfani da wannan fasaha sau biyu ma ko sau uku. Yana ji a jikinsa cewa fa nasara tabbas tana gare shi, kuma ba ma wannan ba, idan da zai samu nasara a kan wannan mace, to fa tabbas ba ƙaramin lalata tawagar wannan mutum da ake kira da Ikenga da yake gabansu zai yi ba. Suna da bayani akan wannan mata, idan zai iya tunawa sunanta Amina, kuma a bisa lissafin ma da suka yi ita ce mace mafi ƙarfi a dukkanin cikin tawagar. Saboda haka idan ya kashe ta a yanzu, duk kuwa da cewa ba shi ne mutum mafi ƙarfi ba a cikin Tasu'a da suke ƙarƙashin shugaba Fajamali, to tabbas za ka iya cewa wannan fafatawa ma tuni sun rigaya sun tabbatar da nasararsu. Dama dai nasara tana hannunsu, abin da kawai ya kawo su shine su tabbatar da ita. Kuma a halin yanzu Wali Ururu yana ji cewa shi ne zai tabbatar da faruwar wannan nasara tasu ta hanyar kashe Amina. Ya miƙe tsaye, abin mamaki ƙafafuwansa sai da suka ɗan yi rawa tukun sannan ya samu ya iya tsayawa a kan ƙafafuwansa. A daidai wannan lokaci sai kawai ƙasusuwan da suka lalace suka rididdige a saman ƙirjinsa suka fara dawowa suna haɗewa. Kafin su gama haɗewa, wanda ya leƙa ta cikin ƙirjin zai iya hango huhunsa da dukkanin jijiyoyin da suka farfashe su ma sun dawo suna haɗewa ɗaya bayan ɗaya. Kafin ka ce meye wannan, ƙirjinsa ya dawo ya cike. Taskar ruhin nasa a hankali ita ma ta fara narkewa tana haɗewa da juna. Ba jimawa Wali Ururu ya dawo sabo. A wannan lokaci ita kanta Amina haɗe gira take.
Ta san akwai maganinnika da dama wanda za su iya warkar da ciwo wanda ma ya fi gaban wannan. Akwai manyan ma'abota izza da suka ƙware wajen warkar da ciwo irin su Rabi, wanda ko da gabaki ɗaya hannayenka za a cire za su iya dawo maka da su. To amma kuma wannan naushi da Amina ta yi masa ba wai gama garin naushi ba ne, a'a, ta bar masa wasu daga cikin ƙwayoyi na halittar jikinta, wanda gabaki ɗaya wannan ƙwayoyi narkakkun robobi ne wanda za su shiga cikin jikin nasa su hana shi warkewa su kuma toshe masa ƙofofin izza. Amma kuma abin mamaki, hakan bai hana wannan mutum warkewa ba. Abu ɗaya hakan yake nufi, wannan fasaha da ta warkar da shi fasahar gaskiya ce. Shin wannan mutum da yake gabanta yana cikin tasu'a tara kenan, mutane mafi ƙarfi a ƙarƙashin wannan babba matakin Kuyuru Sa'ai da ya kawo masa hari? Ta ɗan girgiza kai, kasancewar dai daga inda take tana jiyo izza wadda tafi ƙarfin wannan mutumi da yake gabanta, kuma izza ba guda ɗaya ba ce. Saboda haka dai zai yi wuya a ce wannan mutumi da yake gabanta shine mafi ƙarfi a cikin tasu'a da suke bayan wannan babba. Ta ɗan yi ajiyar zuciya, da dukkan alamu ba ta ƙiyasta ƙarfin izzar wannan mutum daidai ba, idan dai har taku 5 daga cikin takunta na Shebal Dishu ba zai iya kai shi ƙasa ba. Take ta gyara tsayuwa tana niyyar yin taku na shida. Mu haɗu a karatu na gaba.